Salamu alaikum.
Kuma amin alaikum salam.
Yau na zo.
Ah, kai daga ina kuma?
Ni ne dan gidan Alhaji wanda Alhaji ya bamu wannan gidan. Barin ganin.
Kai, ta ba za ka gani?
Kamar yaya zan shiga ɗaki in gani?
Ta ba na bacci, ka san irin halin da ke ciki za ka leƙa.
Yana da kyau a samu maka wani abin da za ka rinƙa yi. Nake so da akwai wani wajen da na ɗan tanada a kasuwa.
Haka ne.
Za mu je da kai, zan je in kai ka. Guri ne naka halak malak. Za ka zauna ka ringa gudanar da harkar kasuwanci.
Duk ranar da ya kuma zuwa ya leko ku, ku jawo shi, ku kama shi, ku yi mai ɗan banzan duka, ku tara mai jini a jika. Idan ya ji wannan wahalar ba zai kuma zuwa ba.
Ya aka yi na ganka da daddaren nan?
Za ka yi mamakin zuwa na gurin nan da daddare. Banda na duniya ba taɓa ganin cin mutuncin da ake wa ɗan adam irin wanda aka yi min ba. Da aka haife ni da ruwan dalma aka yi min wanka saboda maganin ƙarfe, amma ka ji wani yaro ƙanƙani.
Amma bi izinin tun da har ya taɓa min wannan mutumin nan, wallahi sai ya gane kwaransa.
Kafin nan da rana ita yau in Allah da za mu bar gidan nan, to kafin ranar kai kuma ina son ka bar gidan nan ka koma ƙauye can inda muka fito. Nan kuma kar ka ƙara zuwa nan. Wannan shine dokata.
Gaskiya ku aka tasa, ni dai gaskiya ba zan tashi ba.
To a cikin kakanninka waye ya gina wannan gidan? Kuma ina iya gadon ka yake?
To ai nan shine gidanmu.
To waye baku?
To in sun san ba za su iya bada gidan ba, me yasa za su sa mana rai? Ni na ɗauka ma gidan ai an ban ma.